Nuna ma bala'i mala ya ringa Allah kan a tashi kiyama, sai an tashe ta kuma ba yadda zai wai kada a tashi kiyama saboda ya ga bala'i. To Allah ya kare mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Muna cikin na nawa? 19 za mu tashi. Malam yake cewa as-sunna fi ta'amul ma zawja. An gane yadda sunar annabi ta koya mana mu'amalantar mata. Na 19, imhaluha, saurarawa matarka, littazayyuni, dan ta ringa yin ado, wata jammuli, ta ringa kula da gyaran jikinta da tsafta da gyara ainihin wannan ɗinta. Ma'ana nan idan kai tafiya kenan, an gane, ba ta wannan damar. To kaga anan yana da kyau kenan a ringa dan sai mata kayan kwalliya, dan yanzu waɗansu ba sa sayan kayan kwalliya, kuma suna son ya musu ado. Sabulun wanka dan jangabo aka saya mata, ko ita ce ta yi fafutuka, ko ba haka bane, ta haɗa kuɗinta ta sai ɗan jangabo, nan za a ga adanta ba za ka gani ba. Bari mu ji an Jabirin, ya zo daga Jabiru, kala ya ce kunna ma Rasulillah, mun kasance tare da annabi, fi safarin, a wata tafiya. Falan ma raja'ana, lokacin da muka dawo, zahamna, sai muka yi ƙoƙarin lina da kula ila biyutina, muka yi ta ƙoƙarin muna ta sauri sauri mu shiga gidajenmu, kowa ya je gida. Faqala, sai annabi ce amhidu, ku saurara, hatta nadkhula laylan, da rana suka dawo da hantsi. Sai ce ku saurara, sai a zauna a wajen gari, sai a aika da bayi, ga munan mun dawo, don su ji labarin mun dawo. Haka yanzu kama ya kai waya da an ci gaba, gobe zan dawo, zan shigo gida ƙarfe 10 na safe. An gane da kyau ko? Amhilu, ku saurara, hatta nadkhula laylan, da daddare za mu shiga, da hantsi aka dawo. Annabi ce ku saurara ya da daddare. To kaga daga jin an ce za su dawo ɗin nan, duk mata arziki me za ta yi? Min ajali an yasaluha nisa'u anfusahunna, shine dalilin da yasa annabi ya ce su zauna din, dan mata su gyara kawo kansu, mata su gyara da taji. Ko yanzu tana don ɗabi'ar ka yi tafiya, sanda suka ce za ka dawo, za su yi ta ƙoƙarin gyarawa, a yi mai a yi ainihin ƙunshi, ko an gane, a tsefe gashi, a wanke, a je a yi kitso, ko a je a yi mai, ko a je a yi shampo, na fata an gane, a katse gashin hammata, gashin mara, duk a katse su, an ƙyale don duk ina haifar da wari. A zo a yi wanka malam, a yi ta dirje kaushi da shauransu, sannan a je a yi ma ƙunshi malam, a yi ma adon ƙunshi, duk wannan yana da kyau, suna yi ko yanzu suka san za su dawo. Wannan shine dalili. Hatta tamtashi da sha'ifa, annabi ya ce dan me? Dan wacce gashin kanta ya ci kurkuɗe, bata wanke shi ba, tunda ta san baka nan. Mata mijinsu bayan ba su damu da wani tsafta ba, wa za su yi wa? Kai za su yi wa, ba matsala. Amma da ta ji za ka dawo, za ta kwance gashin kanta, ta wanke shi, a je a yi mata kitso, ko ta wanke shi a yi mata shampo. Wa tastahidda lamughiba, wacce ta san mijinta baya nan, za ta kimtsa, za shine wa tastahidda, ai tazilu sha'ra za'ida fi jasadiha, za ta gusar da duk wani gashi da yake jikinta wanda ƙari ne, shine wanda na faɗa na ce gashin hammata. An gane, maza da mata duk an yi tarayya wajen gusar da shi. Gashin mara, ina fata an gane ko, duk wani gashi na jikinta don yana kawo wari, ta kankare, ta wanke, ta gyara jikinta. To dan awa 2 nan, awa 3 nan da aka ba su, tun yanzu aka ce an dawo, sai dare za a shiga. Malam ta kintsa, da dare kana shiga za ga an tare ka daki, a wanke gidan nan, ko ba haka bane ko? Duk inda yake da kazanta da duk an bari ba dan ba dan baka nan, da a wanwanke, a sa turaren wuta, ai menene, kana shigowa ya ga soyayya ta karu. Wannan wani buƙata. Ashe kenan ba buƙatar ka ringa takarkarin kai dai ka zo ka tadda matarka cikin kazanta, ko ba haka bane? Kai kawai so kake kai dai ka same ta cikin kazanta da shi zai bata ba, ita za ta yi awara, ita za ta yi mai, ita za ta yi kaza, ita za ta yi kaza, a ita babu ta ga a san yadda za a yi. Wanda duk ina da kyau irin wannan ringa taimaka musu in ana buƙatar kai ma, in ba ka bai da ce ta baya buƙata, me baya buƙata, bai taɓa bani ba, ko bai taɓa sai mun ba, amma kuma ya damu lalle sai an mar. Kaga ba kana bane. Allah ya datar da mu. Bari mu na 20 din, ko sai mu tsaya na 20 din. I'anatuha, malam yace na 20, taimakon matarka ala da'atillahi ta'ala, akan biyayyar Allah sarki, kana taimaka mata. Gashi nan qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam yace rahimallahu rajulan, Allah ya taimaki mutumin da qama minal layli, Allah ya mar rahama. Kaga addu'a ta annabi ba ta faɗuwa. Wato duk mai wannan ɗabi'ar Allah zai mar rahama, dan addu'a ce wannan, an gane, jimla ce du'a'iyya. Rahimallahu, Allah ya rahama ga rajulan, mutumin da qama min al-laili, ya tashi wani ɓangare na dare, sallah ya qiyamul laili, wa aikaza imrata, dan sai ka tashi ta.
In ta ki tashi, ga taimakon, nadaha fi wajhi halma'a, sai ya ɗebo ruwa ya watsa mata a fuska, ya ɗebo ruwa ya shashafa mata a fuska. Tashi, tashi ki ibada, tashi ki kiyamul laili. Cikin tausasa ya ga ta tashi, ta je ta yi, ba wai da azabtarwa ba, da masifa ba, ba da fada ba. Dan Allah ana ganewa ko? Taimako aka ce, kalmar taimako kuwa ya kai cikin lausasawa da tausasawa da shafa mata ruwa a fuska, taimako ne. Ina fata an gane. Tashi ki kiyamul laili, duk mai kiyamul laili yana samun kima da daraja a wajen Allah. Haka annabi ya ce. Annabi ya ce duk masu kiyamul, to kai baka son, kai kaɗai kake so, wannan taimakawa ne. Wannan yana nuna kenan ba sai wannan ɓangare ba, duk hanyoyi na ibada ga Allah ringa taimaka mata, ringa taimaka mata. Misali yanzu muna karatun nan da matan aure da muke yi, ina fata ana gane da kyau ko? To wata tana nan har yanzu ba sai mata littafin ba, ita za ta siya da kuɗinta, wanda kai ka turo ta makarantar nan ba. An gane? To taimaka mata ka sai mata littafin mana, ba ya ta ƙara ƙarshe shi ba ma dan ta iya. An gane? An sa haddar hadisin Umdatul Ahkami. Kullum muka hadisin, sati mai zuwa hadisi ɗaya muke biyu, wani sa'in zan ce a haddace, suna nan sun shiga suna haddar. To in kika haddace zan sai miki dandakakkiyar atamfa. Ba ka taimake ta ba malam, ko ba haka ba ne? Ko zan miki wani alheri na bajinta ko alherin da baki taba ganin an miki ba. Ba ta zage dutse ta iya ba. In ta haddace, duk abin da ka haddace ka faɗan bakawa. Haka malamai suka ce, duk abin da ka haddace ka kiyaye ya zauna a kwakwalwarka, za ta koya wa 'ya'yanka, ba za su yi albarka ba. Ka sai ta fi kiyayewa, sai ta fi ɗan bagawa, don za ta rinka hararo umarnin Allah da umarnin annabin Allah. Suna nan, akwai wanda suka ware hadda Qur'ani za su yi, mun sa su. Akwai wanda suka ware haddar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama za su yi. Dan Allah ana ganewa? To yanzu wannan ka taimaka mata da cewa kamar da sanda nake koya mata na karatu, haka nake ce duk sanda aka sauke littafin nan aka haddace shi, mun sha sai musu atamfofi ga malamin nan hadda shi, ko ba haka ba ne? Da matarsa a lokacin a gidana ba sa fice mutum biyu, da ni da 'ya'yana da matana nake koya musu. Yanzu to in kun kiyaye, akwai gangare atamfa da za a siya. Kuma haka ba kai kaɗai za ka tseratar da kanka wutar jahannama ba, har iyalanka, matanka da yayanka su zama makamashin wutar jahannama. Wa quduha, makamashinta annasu ne, wal hijara, da duwatsu. Ya aka jikin ɗan adam da.